A wannan bidiyo ɗin za mu canza rubutu, text kenan, ya koma audio. Za mu yi amfani da Python, sannan kuma za mu yi amfani da Python library wanda ake kira GTTS, wato Google Text to Speech. Mu buɗe notebook ɗinmu na Python don mu ga yadda ake yin abin nan. Da farko abin da za mu fara yi, za mu yi importing libraries ɗinmu. Za mu ce from GTTS import GTTS, wanda shi za mu yi converting rubutun ya koma audio. Sannan mu ce from io import bytes io. Sannan mu yi importing pygame, da shi za mu yi playing audio ɗinmu. Mu saka rubutun da za mu yi converting, mu ce, bari mu fara da Turanci, misali mu ce "This is an example of text that will be converted." Sai mu yi defining function ɗinmu magana, sai mu ce text ɗinmu shi ne zai zama variable ɗin rubutu, sannan kuma language, wato yare kenan, zai zama English kawai. Sai mu ce mp3 ɗinmu, wato audio ɗin da za mu yi, shi ne zai zama bytes io. Sai mu open parenthesis da closing, sai mu yi ƙasa, sai mu saka TTS ɗin, wato text to speech, daga rubutu zuwa magana. Za mu ce GTTS, sai mu saka wannan text ɗin da muka sa a function ɗin namu, sai mu saka yaren lang equals language na jikin function ɗinmu. Sai mu rubuta wannan yaren da za a yi converting ya koma cikin wannan variable ɗin namu na mp3. Za mu ce tts dot write to fp, sai mu ce mp3, sai mu ce mp3 dot seek. Za mu iya saka zero kawai a nan, sai mu ce return mp3. Sai mu fita daga function ɗin nan. Yanzu sai mu kunna pygame ɗinmu. Za mu ce pygame dot init, sai mu yi ƙasa, sai mu kunna pygame mixer ɗinmu, mu ce pygame dot mixer dot init. Sai mu haɗa variable mai suna sauti, wanda shine zai ɗauki maganar mu. Sai mu ce function ɗin nan namu na magana ya shigar mana da rubutu, rubutun da muka yi a nan sama kenan. Yanzu abin da za mu yi, muna son mu yi saving wannan audio file ɗin a cikin kwamfutar mu. Sai mu zo files ɗinmu, ga wata folder nan, new folder, mu yi copy as path, sai mu ce path equals, mu pasting wannan, sai mu maida su forward slash. Sai mu saka sunan audio file ɗin namu forward slash, mu ce kawai audio.mp3, sai mun sa .mp3 ɗin nan in dai muna son ya zama mp3 file. Sai mu buɗe shi da with open, mu saka path ɗinmu, sai mu saka wb, wato write binary, audio binary file ne. Sai mu ce as f, sai mu ce f dot write sauti dot read. Yanzu abin da za mu yi, za mu shigar da wannan audio file ɗin nan cikin pygame mixer don mu yi playing ɗinsa. Za mu ce pygame dot mixer dot music dot load, sai mu buɗe parenthesis, sai mu shigar da path ɗin nan namu, mu yi ƙasa, sai mu ce pygame dot mixer dot music dot play, sai mu yi haka. Mu yi running code ɗin nan mu ga yana connecting kernel.
This is an example of text that will be converted.
Ga shi nan ya mana. Da za mu je folder ɗinmu mu gani, new folder, ga file ɗin mun ga ta yi creating. Zan iya buɗe shi ma akan kwamfuta ta da VNC.
This is an example of text that will be converted.
Mu saka rubutun Hausa yanzu mu gani. Wannan misali rubutu ne da zai koma magana. Mu yi running code ɗin mu ga. Ba zai ba, sai mun canza sunan file ɗin. Bara mu canza sunan audio ɗin, mu ce audio 1. Mu yi running code ɗin yanzu.
Wannan misalin rubutu ne da zai koma magana.
Abin da ya sa muka ga nan ya ce ne bai ce ne ba, saboda language ɗin English ne. Mun ga yadda ake juya text ya koma audio. Akwai abubuwa da yawa da za mu iya yi da AI da machine learning da libraries kala-kala. Idan ka ji daɗin wannan bidiyo ɗin kuma ka amfana, kai liking bidiyo ɗin nan, sannan kuma ka mana comment a ƙasa, sannan kai following ɗina ko kuma kai subscribing idan kana gani akan YouTube ne. Sunana Adnan Musa, ina yin posting videos akan AI, machine learning, Python programming, networking da abubuwan technology kala-kala. Idan kana son script ɗin da muka yi amfani da shi a wannan bidiyo ɗin, zan ajiye link ɗin GitHub ɗinsa a ƙasan wannan bidiyo ɗin.